Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda Hausawa suke cewa ko ana muzuru ana shaho sai ya yi. Wanda marubuciya Nusilove ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsaye Abba yana goge hawayen da yake ta riƙewa tun ɗazu. Shi gaba ɗaya tausayin Dr. Umar ɗin yake. Ya rasa da me zai taimaka masa ya gano asalinsa. Addu'a ya fara yi a ransa yana fatan Allah ya kawo wata mafitar da zai tona asirin Saratu. Kamar yadda Alhaji Buba ya ce hakan ce ta faru, da yamma sai ga shi cikin gidan su Mira ya zo ganin ta. Mira na ɗaki ta haɗa kai da gwiwa sai kuka take, ta rasa inda za ta ɗora ranta ta ji sanyi. Ke taso, yana jiran ki a falon baƙi. Ta ji muryar Mom ta daki dodon kunnenta, a tsorace ta ɗago tana kallon Mom ta ce, "Don Allah, don Allah ku ce ya tafi, wallahi ba na son sa." Mom ta saki wata muguwar dariya tana tafi ta ce, "Au ashe? Lallai fa 'yar nan wuyanki ya isa yanka. Kin tashi a wajen nan kuwa ko sai na zo na harbe ki da ƙafa?" Ta ƙarasa maganar cikin tsawa, jiki na rawa Mira ta tashi tana jawo hijab ɗinta. Za ta saka kan doguwar rigarta. Da sauri Mom ta fusge hijab ɗin tana kallon jikin Mira, yadda rigar ta bi ta lafe jikin Mira. Sai ya fito da shape ɗinta ƙarara. Tsaki Mom ta ja don tun ba yau ba ita ma take jin haushin ƙirar Mira. Da a ce ‘yarta ce ba ƙaramin jari za ta yi da ita ba. Wani siririn gyale ta gani kan gado ta miƙo mata ta ce, "Karɓi wannan za ki sa." Zaro ido Amira ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri Mom, ba zan iya sawa ba." Mom ta wurgo mata harara a tsawace ta ce, "Kin saka ko sai na watsa miki mari yanzun nan?" Ta ƙarasa maganar tana zaro ido. Karɓa Mira ta yi da sauri, jikinta na ɓari, da ƙyar ya rufe mata jelar gashinta. Haka ma dai sai da gashin ya fito ta baya saboda tsawon da yake da shi. Kallon kanta ta yi, ko mazaunanta ma bai san da zaman gyalen ba. Ko'ina na jikinta ya manne da rigar. Ta ɗago a hankali da nufin ta roƙi Mom ko za ta bar ta, sai kuma ta ga an bi ta da mugun kallo. Haka ta haɗiye maganar tata ta yi hanyar ƙofa. Tsaki Mom ta sake ja ta bi bayanta ita ma. A falo Mom ta miƙa mata tire mai cike da snacks da drinks a kan ta kai masa. Har bakin ƙofar falon baƙin Mom ta je sai da ta tabbatar Mira ta shiga sannan ta juya. Duk wannan abubuwan Mom tana yi ne saboda ta san halin Alhaji Buba akwai sakin hannu. Haka ta ci gaba da harkokinta tana dariyar mugunta. Lokaci zuwa lokaci. Ko da Mira ta shiga falon, bakin kasa motsawa ta yi daga jikin motar. Daga jikin ƙofar, yana nan zaune shirim kamar kayan wanki. Sai latsa wayar hannunsa yake, bai san da shigowar tata ba saboda wasu hotunan banza da yake gani na mata tsirara. Ganin tsayuwar ba za ta amfanar da ita komai ba. Mira ta yi shahada kawai ta ƙarasa ciki haɗi da yin sallama. Har lokacin hankalinsa na bisa kan wayar, bai ji shigowar tata ba. Mamaki ne ya kama Mira, ta ce a ranta ko baya ji sosai ne. Haka ta ƙarasa a hankali ta aje tire ɗin hannunta gaban glass ɗin da ke gaban Alhaji. Alhaji Buba. Ƙarar ajewar tiren ya ankarar da Alhaji Buba, daidai lokacin ya ɗago da kansa, take kuwa idanunsa suka sauka kan albarkatun Mira da ta sunkuya wajen aje abin hannunta. Wani irin abu ya ji ya ziyarci kansa yana washe baki. Mira ta yi saurin gyara gyalen kanta tana kare ƙirjinta. Ta koma kan kujera ta ɗan ɗosana sai gyarawa take. Ta kasa sakewa musamman da ta ga yadda yake kallon ta. Alhaji Buba da ke zaune ya kasa nutsuwa. Dama ya gama kallon hotuna, duk sha'awarsa ta motsa. Ga shi ya ga abubuwa sun sake gigita shi. Da sauri ya miƙe yana nufar Mira haɗi da lashe baki ya ce, "Kan uban nan baby, haka kike dama?" Ya faɗa yana lashe baki haɗi da tattare babbar rigarsa tamkar wani tsohon maye. Ganin haka Mira ta miƙe a tsorace. Tana bin sa da kallo ta ce, "Kai lafiya kake kuwa?" Alhaji Buba yana washe baki ya ce, "Baby, ina lafiya kuwa? Ai wallahi kin gama jikkita ni, ba zan iya gabatar da kaina ba. Ba tare da na maida kwaɗayina ba, billahil azimu za ki yi mai." Ya faɗa yana ƙoƙarin zare rigarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mira ta furta da ƙarfi, faɗi take yi, "Kai, a gidan uban nawa za ka nemi lalata da ni?" Alhaji Buba ya ce, "Ke yanzu ai kin zama matata tunda aurenmu ko sati ba za a yi ba za a ɗaura." A guje Mira ta yi bakin ƙofa za ta fice, cikin rashin sa'a ƙafarta ta yi tuntuɓe da ƙafar kujera, sai ga ta a ƙasa ta faɗi.
Ganin haka murna ta kama Alhaji Buba, ya samu damar kamo Mira da ƙarfi. Ƙoƙarin ɗage mata rigarta yake, Mira tana ƙwacewa sai ture shi take, amma ta kasa saboda mugun nauyinsa. Bai kai ga faɗa mata jiki ba, amma yana dab da hakan saboda yaye mata riga yake son yi. Hankalin Mira ya tashi matuƙa saboda neman fin ƙarfinta da yake. Ihu ta fara tana faɗin, "Don Allah ku taimaka min, zai lalata ni, Mom." Ta ƙwala kira da ƙarfi. Da sauri Alhaji Buba ya jawo gyalen da ya faɗi na Mira ya ɗaure mata baki ya ce, "Dalla ni shaf shaf zan ɗan shi kenan fa a wuce wajen." Takaici ne ya kama Mira, sai mutsu-mutsu take ganin yana ƙoƙarin cire wandonsa na ciki. Wasu irin zafafan hawaye ne suka sako mata tana rintse ido. Babu abin da take sai addu'ar Allah ya kawo mata agaji. Ji suka yi an buɗe ƙofa, a razane Alhaji Buba ya maida wandonsa da ya fara sauko da shi ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ji an furta ana yowa kan Alhaji Buba. Wani irin kyakkyawan mari aka kwashe Alhaji Buban da shi. Da sauri Mira ta kunce ɗaurin da ke bakinta. Murna fal ranta ta ce, "Dad." Dad ya kalle ta ya kalli Alhaji Buba ransa a ɓace ya ce, "Ashe kai baka da mutunci ban sani ba, dama kai bunsuru ne ban da labari." Dad ya furta ransa a mugun ɓace. Alhaji Buba ya ɗauko babbar rigarsa a hammata yana kallon Dad a kunyace ya ce, "Don Allah Alhaji ka yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne." "Sharrin shaiɗan ɗin gidanku? Saboda ɗebewar albarka a cikin gidana za ka yi lalata? Wane irin zamani ne muke ciki a yanzu?" Alhaji Buba ya zagaya ta bayan kujera da sauri ya ce, "A yi haƙuri, ba za a sake ba." Ya yi maganar yana ficewa daga falon da sauri. Dad ya ja wani mugun tsaki yana jin ransa na masa zafi. Kallon Mira ya yi bai ce komai ba, shi ma ya fice a falon. Daɗi ne ya kama Mira ta lumshe ido tana murmushi mai ciwo. A hankali ta ce, "Allah na gode maka da ka kawo min taimako cikin gaggawa." Gyalen ɗazu ta jawo ta ɗaure kanta, da sauri ta bar falon ita ma. A falo ta tarar da Dad yana maida wa Mom abin da ya faru. Mom tana jin sa, a ranta ba ta so Dad ya je wajen ba. Ita da za a lalata Miran ma haka take so. A fili kuwa ta ce, "Gaskiya mutumin nan ya ɓata wayonsa. A fili kamar mutumin arziki amma a ɓoye bai da hali mai kyau." Dad ya ce, "Zamani ne Allah ya kawo mu. Gaba ɗaya komai ya lalace, manya da yara duk sun koma wasu sai ka ce karnuka, musamman da fyaɗe ya zama tamkar ruwan dare." Mom ta ɗan yi tsaki ƙasa-ƙasa, ita duk ta gaji da zancen ma saboda haƙarta ba ta cimma ruwa ba, don haka ta share shi kawai tana huci. Ganin haka shi ma Dad ya ƙyale ta ba tare da ya san dalilin shirin nata ba. Mira na zuwa ɗaki ta faɗa wanka, duk murna ta ishe ta, tana kuma kyautata zaton Dad ba zai taɓa yarda da wannan mutumin ba, sai dai idan wani za su daɗa kawo mata kuma. Su Anty Jamila ba su suka dawo gida ba sai wajen Magrib, duk a gajiye suka shigo falon. Lokacin Mom ce kaɗai a ciki tana kallo. Bayan sun zauna Anty Shafa ta ce, "Mom, ya maganar Alhaji Buba fa?" Ta faɗa tana dariya. Mom ta ja tsaki cikin takaici ta sanar musu abin da ya faru. Anty Jamila ta ce, "Kash, amma Dad ya kwafsa wallahi, gaskiya ban so ta samu agaji ba." Mom ta ce, "Ƙyale ni da su, sai na nemo wanda ya fi Alhaji Buba iskanci. Kai suka yi wasa sai na sa an lalata ta na gaske." Anty Shafa ta ce, "Ni fa yau gaba ɗaya Mom na gaji. Abinka da ba mu saba ba, duk wata wahala da kanmu muke." Anty Jamila ta ce, "Kin manta mai mana wahalar tana gida? Na ji ma fa wai an fara shiga lecture, muna nan muna shiririta ba mu san wacce muke ciki ba." Anty Shafa ta ce, "Abin da ya fi Mom a maida Mira saboda namu karatun. Idan ba ta tare da mu tabbas wahala za mu sha sosai, kuma tafiya da ita yana ƙara mana class saboda nuna ta muke yi a matsayin 'yar aiki." Mom ta kalle su da mamaki ta ce, "Jiyan nan fa kuka ce tana kashe muku kasuwa." Anty Shafa ta ce, "Ai yanzu kawai raba hanya za mu yi. Direba zai dinga ajiye ta a bakin gate, mu kuma ya ƙarasa da mu cikin school. Kun ga kenan ba mu haɗa hanya ba. Kowa tafiyarsa daban, sai idan muna buƙatar abu mu kira ta, shi kenan." Anty Jamila ta yi saurin tsoma baki da faɗin, "Tabbas wannan shawarar ta yi, don gaskiya yau ɗaya ni ma na gaji, saɓanin farko da komai muna zaune za mu sa ta yi mana, kamar aike ko wani abun." Mom ta sauke ajiyar zuciya, ba haka ta so ba, amma don farin cikin yaran nata dole ta bi shawararsu, don haka ta ce, "Shi kenan, na amince." Nan suka rungume ta suna murna. A daren ranar Mom ta sake samun Dad da maganar Amira. Dad ya amince da wuri, musamman da ta yi masa zaƙin baki don cewa ta yi Alhaji Buba bai da hali, a bar ta ta yi karatun nata kafin Allah ya kawo mata mutumin kirki.
Sai a yi mata warning kada ta sake kula samarin banza. Da waɗannan zantukan Dad ya amince da zancen Mom. Ko da labari ya isa gun Mira, kasa ɓoye farin cikinta ta yi saboda ba ta yi tsammanin komawarta da wuri haka ba. Lallai Allah ba ya bacci. Amira ta furta hakan a ranta tare da yi wa Allah godiya bisa ni'imar da ya yi mata. Saratu na jera kula a kan dining table, Sagir ya faɗo falon. Lokacin babu kowa don Hajiya Aisha na sama. Ɗago kanta ta yi tana washe baki ta ce, yaron Alhaji, ashe kai ne tafe, to sannu da zuwa. Ta faɗa kamar bakinta zai yage. Sagir ya ja tsaki daidai lokacin Hajiya Aisha ta sauko daga sama. Kai da waye kuma Sagir? Sagir hannayensa cikin aljihu rai ɓace ya ce, waccan tsohuwar mana Momi, gaba ɗaya ba ta da zuciya tamkar kare ya lashe. Hajiya Aisha ta ce, kai Sagir, ban hana ka irin abubuwan nan ba, ina laifin wanda ya damu da kai? Idan aka ɗauke mu iyayenka da ‘'yan uwanka, ban ga mai son ka kamar jininsa irin Saratu ba. Tun kana jaririnka take matuƙar ƙaunar ka. Ni na shaida hakan kuma ba komai ya ja hakan ba na san saboda mutunci da zaman tare ne. Haka zalika a wasu lokutan ana samun haɗuwar jini kamar mahaifiyarka ce. Ka girmama ta, don kai ɗin sa'an ɗanta ne na fari.
Kai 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 kai, haba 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 Momi. Sagir ya furta hakan a jere yana jijjiga hannayensa irin kamar an ishe ka da maganar nan. Ya ci gaba da faɗin, kullum kullum magana ɗaya Momi. At least ko da za ki min faɗan ki daina danganta ta a matsayin mahaifiyata. Ki kalle ta da kyau Momi, 'yar aiki ce fa. Saboda Allah da matsayina da komai kina manna min ita? To ko gware muka yi muka faɗo duniya da ɗanta ƙarewar rana ɗaya aka haife mu. So what? Sai aka ce ta haife ni? Sai aka ce ta haife ni? To be sincerely Mommy, I hate irin maganganun nan da kike yi, especially idan kika manna min wannan jemammiyar kika ce kamar mahaifiyata. And Kaw! Ya ji an ɗauke shi da wani irin gigitaccen mari, har wasu stars na yawo a fuskarsa. Daidai lokacin Saratu ta saki plate ɗin hannunta tana kama ƙirji. Hajiya Aisha ce mai wannan marin, rai ɓace ta ce, ashe ba ka da mutunci ban sani ba Sagir? Irin tarbiyyar da na baka kenan? To wallahi tun wuri ka sani ba zan lamunci wannan shaiɗancin naka ba sam. Ni ban koya maka wulaƙanta ɗan adam ba, don haka kada na ƙara jin ka yi makamancin irin waɗannan munanan kalaman ga Saratu da ma ko waye. Understand? Sagir da ya dafe kumatu ya girgiza kai bai ce komai ba. Momi ta ce, abeg get out. Ta faɗa hakan cikin tsawa. Sagir ya maida hannunsa cikin aljihun wandonsa yana tafiya ransa a ɓace. Daidai zai fita ya banka wa Saratu harara yana jan tsaki ƙasa-ƙasa. Hajiya Aisha kam kan kujera ta koma ta kama kanta haɗi da yin shiru. Gaba ɗaya Sagir yana neman dagula mata lissafi, kullum addu'arta Allah ya shirya mata shi. A ɓangaren Saratu kuwa ji ta yi kamar ruwa ya cinye ta lokacin da Sagir yake caccakar ta da mugayen kalamai. Ji take kamar ta ce Sagir ni ce uwarka, amma ba halin hakan. Sai dai kurum ta tsaya sauraron sa, hankalinta a mugun tashe. Ashe ɗan da ta haifa shi ne yake nuna mata tsana ƙarara? Wannan wace irin rayuwa ce? Har sai yaushe za ta huce ta dangwali arzikin da take buri tun shekaru 30 baya? Lokacin da Hajiya Aisha ta ɗauke Sagir da mari, Saratu ji ta yi kamar ita aka mara, har cikin zuciyarta ta ji marin. Shi ya sa yanzu haushin Hajiya Aishan ya mamaye halin da Sagir ɗin ya jefa ta ɗazu. Don jin son ɗanta Sagir take har cikin ranta. Ki yi haƙuri kin ji? Ta ji maganar Hajiya Aisha ta katse mata tunaninta. Ɗan kankaro murmushin dole Saratun ta yi ta ce ba komai ai Hajiya, yaro ne wata ran aka ce ya yi ba zai yi ba. Hajiya Aisha ta yi mata alama da hannu ta zo. Saratu ta matsa ta zauna ƙasan kafet. Hajiya Aisha ta ce ban san me yasa Sagir yake miki irin abubuwan nan ba. Duk da irin son da kike masa shi yasa kullum ba zan gaji da baki haƙuri ba. Saboda kin san an ce uwa na son wanda yake son ɗanta. Shi yasa har kunya nake ji bisa kan abin da yake miki. Saratu a ranta ta ce, ɗanki ko nawa? Ai dole na yi gaggawar gyara komai don ɗana ya fahimci ni ce mahaifiyarsa. A fili kuwa cewa take ayya kar ki ji komai. Ni duk abin da yaron nan yake ba na jin komai saboda na san yarinta ce. Wata rana zai daina musamman da Allah ya kawo mu wani zamani da dole sai muna haƙuri da wasu halin na yaran namu.
Hajiya Aisha ta dube ta da tausayi, irin wannan haƙurin na Saratu shi ke ƙara mata girmanta a idonta. A natse ta ce, shi ya sa nake son na yi maganinsa ai. Yaron nan sam ya ƙi tsaida mata. Ga shi kullum shekarunsa ƙara gaba suke. Ɗan washe baki Saratu ta yi ta ce, ki ce Hajiya za ku haɗa shi da 'yar manyan mutane kenan. Dole kowa ya san da zaman ubanta, saboda shigowa wannan ahalin da za ta yi. Hajiya Aisha ta ɗan yi murmushi ta ce, me ya sa sai 'yar manyan mutane? Saratu tana sosa kai ta ce, kin san masu iya magana kan ce ƙwarya ta bi ƙwarya, to fa lallai babu mai karawa da wannan gidan. Sai wanda shi ma ya yi jiƙa da abin tagomashi. Hajiya Aisha ta girgiza kai ta ce, ba burina kenan ba. Na fi so ya sami yarinya mai nutsuwa sai ya aura masa ko da ba su da hali. Idan suna da hali na gari da mutunci, ai shi kenan. Saratu ba haka ta so ba, amma a fili ta ce, kin yi gaskiya kam. Hajiya Aisha ta ci gaba da magana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.